Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ake yunkurin gudanar da sulhu tsakanin gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Benin da kuma dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da dai tsohon shugaban ƙasar ne na jamhuriyar Benin ya garzo zuwa birnin Yamai da ke ƙasar ta Najeriya, kamar yadda kuke gani, yayin da dai ya samu tarba wasu daga cikin makarraban gwamnatin CNSP masu yunkurin ceton ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ganin an gudanar da sulhu akan irin abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu. Shi dai masu sauraro muke so da ku gyara zama domin jin cikakken rahoton. Ha kuma zalika dai za dai ku ji yadda a halin yanzu dai ma'aikata ta haƙar ma'adanai na uranium a yanzu haka dai ya koma ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda dai dama haka dubbannin al'umma a ƙasar ta Nijar suke fata akan cewa ma'aikatar haƙar uranium ɗin ta koma ƙarƙashin gwamnatin ƙasar, domin hakan sai ya fi kwanciyar hankali. Ha kuma zalika dai masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da yar tambaya a gare ku. Duk da dai kun riga da kusan cewa tabbas sulhu alkhairi ne, amma kuma yanzu dai wasu suna ganin cewa bai kamata a ce za a yi saurin yin sulhu da ƙasar ta da Nijar da Benin ba. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a yi sulhu tsakanin gwamnatin Benin da Nijar yanzu, ko kuma a kuna so a bari sai nan gaba? Duk dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sakamakon kace nace da kuma irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin ƙasashen jamhuriyar Nijar da kuma jamhuriyar Benin, wanda dai dubbannin al'umma da dama hakan ya jefa wasu cikin halin ƙaƙa na iya, yayin da dai da dama dai suke ganin sulhu shine dai mafi alkhairi. A wani mataki na neman warware rikicin da ya kunno kai tsakanin jamhuriyar Nijar da makwabciyarta wato jamhuriyar Benin, tsofaffin shugabannin ƙasar na Benin sun dai shigo zuwa ƙasar birnin Yamai domin tattaunawa da hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ganin hanyoyin da ya dace domin ganin an samo maslaha irin abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Tuni dai wasu daga nasu ɓangaren ke ganin shiga tsakanin mataki ne mai kyau, inda bai saba da batun 'yancin kan Nijar ba. Tsofaffin shugabannin ƙasar jamhuriyar ta Benin sun ƙudiri aniyar shiga zuwa birnin Yamai ne domin ganin ko za a samu mafita akan rikicin da yake ci yake cinyewa tsakanin ƙasashen guda biyu da ke makwabtaka da juna da har yanzu kan iyakokinsu ke a rufe. Manyan mutane biyu sun ce sun shigo Nijar ɗin ne domin ganawa ta musamman da hukumomin ƙasar, su kuma bayar da gudunmawarsu wajen sake ƙulla kyakkyawar alaƙa da 'yan uwantaka da moriyar juna da magabatan da suka shuɗe na ƙasashen biyu kamar Hubert Maga da Hamani Diori suka ƙulla tare da kiyaye su. Kyakkyawar alaƙa da zamantakewar da suka ce magadansu wato Suru Migan Apithy da Justin Homadegbe da Seyni Kountché da Ali Saibou da Mamani Usmani da Mamadu Tanja da Mathieu Kérékou da Nicéphore Dieudonné Soglo da Boni Yayi sun yi, waɗanda duka lokacin mulkin su suka yi ƙoƙarin riƙe wannan dangantaka da ke tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda dai ba samu wata tangarɗa da kuma wata matsala ba. Shi yasa dai tsofaffin shugabannin na ƙasar ta jamhuriyar Benin suka ga bai kamata su ci gaba da zuba ido akan irin waɗannan abubuwa da ke ci gaba da ƙara faruwa ba, kamata su zo a zauna a teburin sulhu domin ganin hanyoyin da ya dace domin a bi domin a samo sulhu tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Tuni da wasu daga nasu ɓangaren ke ganin shiga tsakani domin ganin an yi sulhu tabbas mataki ne mai kyau, inda bai saba da batun 'yancin kan ƙasar ta Nijar ba. A kwanakin baya dai wasu 'yan asalin ƙasar ta Benin da ke zaune a birnin Yamai fadar gwamnatin jamhuriyar ta Nijar sun yi wani zama tare da fitar da sanarwa da bayar da shawarwari kan yadda ya kamata a warware wannan matsala ta hanyar amfani da tsofaffin shugabannin ƙasashen biyu. Tsofaffin shugabannin sun yi imanin cewa akwai bashin da ya kamata su biya na dattawa da suka gabace su domin ci gaba da wannan zaman lafiya da aka kwashe shekaru ana yi. Tsofaffin shugaban ƙasar na jamhuriyar Benin wato Soglo da ya yi sun gayyaci al'ummar Nijar da Benin ɗin 'yan uwan juna da su ci gaba da addu'a domin raka wannan kyakkyawar manufa tasu na neman mafita domin ganin ƙasashen guda biyu sun zo sun zauna akan kuma a ci gaba da gudanar da mu'amala kamar yadda aka saba tun shekara da shekaru. Bai kamata su bar wasu su yi jawo Sanadiyar rabuwar kawunansu ba, musamman ma dai yadda ake zargin kamar ƙasar ta Benin tana biye wa ƙasar ta Faransa. Sun ce cewa da su cire irin waɗannan aƙidu, kamata su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ƙara tabbatar da ingancin 'yan uwantakan da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Domin matuƙar irin waɗannan abubuwa da kuma ba ta kashi da ke faruwa tsakanin ƙasashe biyu, babu abin da zai haifar face zubar da mutunci da kuma kima. Babbar makar uranium a Nijar ta koma ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin manyan filayen haƙar ma'adanan uranium a ƙasar ya zama mallakin gwamnati bayan da ta soke lasisin kamfanin Orano. A makon da ya gabata ne dai kamfanin na Orano ya ce an kawar da shi daga filin haƙar uranium na yankin Imouraren a arewacin Nijar, a wani mataki da ke nuni da tankiya tsakanin Faransa da gwamnatin sojin ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Gwamnatin bata mayar da martani ba kafin ta fitar da wata sanarwa a ranar Litinin wadda ke cewa filin haƙar uranium na Imouraren ya koma ƙarƙashin ikon gwamnati. Gwamnatin ta ƙara kanta a gami da soke lasisin Orano, tana mai cewa kamfanin baya mutunta yarjejeniyar da aka kulla da shi, duk kuwa ta tunatar da kamfanin har sau biyu da aka yi masa daga ma'aikatar kula da haƙar ma'adanai a watan Fabrairun shekara ta 2022 da kuma watan Maris na wannan shekara ta 2024. An tunatar da kamfanin har sau biyu, amma duk da haka kamfanin ya kunnen uwar shegu. Kamfanin Orano ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawa da mahukuntan Nijar, kuma yana da damar ƙalubalantar matakinsu a kotu. Akwai kimanin tan 200,000 na ƙarfen uranium wanda ake amfani da shi wajen ƙirar makamai a wannan mahaƙa ta Imouraren, amma an dakatar da aiki a wurin biyo bayan faɗuwar farashin uranium a kasuwar duniya wadda ta biyo bayan hatsarin nukiliya a shekara ta 2021 a Fukushima da ke can ƙasar ta Japan, wanda tun a wannan lokacin ne dai makamashin uranium ya ɗan samu nakasu da kuma farashinsa ya ɗan zube a kasuwar duniya. Amma kuma duk da haka uranium ɗin yana da gagarumin kima da kuma daraja. Shi yasa dai gwamnatin Nijar ɗin ta gani babu yadda za ta yi matuƙar idan ba lasisin ta ƙwace ba, domin kamar kamfanin Orano gani suke fa kamar ƙasar ta Nijar da kuma uranium ɗin da ake cirowa cikin ƙasar ta Nijar, su fa gani suke fa kamar mallakin ƙasar ta Faransa ne, kuma kazalika Nijar ɗin ba za ta iya haƙo wannan ma'adanan na uranium ɗin ba tare da taimakon wasu ƙasashe ba, kuma ƙasar ba su wuce ƙasar ta Faransa ba. Shi yasa dai suke wasu irin waɗannan abubuwa. Sai dai kuma yanzu dai wasu da dama a Nijar ɗin suna goyon bayan ƙwace lasisin da kuma ƙwace gurin haƙar ma'adanai na Imouraren da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar da gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ta yi. Sai dai wasu kuma gani suke fa kamar ƙwace lasisin kamar hakan bai dace ba, ya saba ka'ida, domin dai har yanzu dai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar akwai dai waɗanda da dama dai suke ganin suke goyon bayan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, wanda har yanzu dai suna gani kamar ya dace da a sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a bashi ya ci gaba da shakar iskar yanci. Wasu kuma da dama dai a ƙasar gani suke duk masu goyon bayan mulkin demokaradiyya to fa tabbas azalumai ne, masu son cika aljihunsu ne, ba wai masu kishin ƙasa ta jamhuriyar Nijar ba. Kawai dai kishin aljihunsu suke yi da kuma iyalansu, ba wai kishin al'ummar ƙasa da kuma halin da talakawa ke ciki da kuma halin da ƙasa ke ciki ba. Domin ai an jima ana fama da mulkin demokaradiyyar, amma kuma babu wani abin a tsinana na a zuwa ga yadda mulkin ta demokaradiyya ta tsinana, face dai zamba cikin